Kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci, ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci.
Wasiƙa ta fito daga Malam Nomau zuwa ya namu ya namu masu fafutukar bunƙasa sana'o'inmu da ke faɗin Najeriya, ƙasarmu ta gado. Musamman ma da al'ummar arewacin ƙasar nan da ko mun ƙi ko mun so ba mu da sana'o'in da suka wuce sana'ar noma da kiwo. Nomo ya ce, kana ji kana gani dai gwamnatocin arewacin ƙasar nan ba su da wani cikakken tsari na bunƙasa waɗannan sana'o'i, duk kuwa da cewa na bayyana muku ni Malam Nomau na tattauna da shahararrun masana daga jami'o'i, sun bayyana min cewa muddin dai da gaske ake a arewacin ƙasar nan, to babu ɓangaren da ya kamata a ce mahukunta sun mai da hankali wajen sanya jari da kuma bunƙasa tattalin arziki da samar da aikin yi da ma dogaro da kai ga yankin da ya wuce harkokin noma da kiwo. Amma dai yanzu kana ji kana gani abin da muka yi ta kira gwamnatocin arewacin ƙasar nan su zo su bunƙasa harkokin noma da kiwo, su buɗe kamfanonin da za a rinka sarrafa kayan amfanin gonanmu da kuma abbatuwan da za a rinka yanka dabbobinmu a fitar da su daga nan zuwa ƙasashen ƙetare. Amma yanzu kana ji kana gani dai gashi can gwamnatin Legas ta ƙaddamar da katafaren kamfanin fata mafi girma a tarihi na ƙasar nan. Kamfani ne dai bisa ƙiyasi da aka hakikance cewa zai samar da guraben aikin yi na dindindin ga mutane 10,000. Banda ƙarin mutane 150,000 da za su iya cin moriya daga 'yan casual zuwa 'yan pay per service. Wai wannan kamfani a jihar Legas aka yi shi. Ina ma laifin a ce wannan kamfani a jihar Kano aka yi shi, ko a jihar Kaduna, ko a jihar Katsina, ko kuma jihar Jigawa? Mun sani cewa tun tale-tale sana'ar fata sana'a ce ta Bahaushe, daga nan har ƙasashen ƙetare ake fitar da fatunmu, musamman ma idan an ce lokacin sallah ya yi. Amma kana ji kana gani yanzu idan sallar ta yi sai dai a ɗauki fatan a kai can birnin Legas. Legas ɗin da dama can suna da hanyoyin samun kuɗaɗensu, amma gashi kuna ji kuna gani sana'o'inmu na gado saboda rashin zamanantar da su da rashin tsari daga shugabanninmu, sun zo sun lallaɓo a hankali a hankali suna sinacin ɗinsu, suna zamanantar da su kuma suna samarwa da matasansu aiki. Yanzu fa kana ji kana gani ba mu da komai da ya rage mana face harkar noma da kiwon, amma babu wata gwamnati a arewacin ƙasar nan da za ka ce tana da wani master planning na tsawon shekaru 5, balantana a ce shekara 10, 20 ko kuma 30 zuwa 50 da za a ce kowanne gwamna idan ya zo akan wannan zai ɗora. Yanzu dai kana ji kana gani jihar Kano da masana suka bayyana mana shekara 60 zuwa sama baya, dukkanin wani wanda ka ji an ce shahararren mai kuɗi ne, to babu shakka idan ka bincika ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'in su ne silar arzikinsa. Ko dai a ce noman auduga yake ko kuma noman gyaɗa ko kuma harkar fata. Amma gashi nan noman gyaɗan, audugan ko kuma fatan dukkaninsu mun wofantar da su saboda rashin sanin ciwon kai na ɗan arewan da kullum shine maƙiyin kansa da kansa. A'a, mun fi gane cewa yau ana rigima tsakanin sarki wane da sarki wane, ko kuma tsakanin jam'iyya da jam'iyya, ko kuma rigima a cikin jam'iyya. Ba ma batun tattalin arzikinmu. Idan ka ji an yi batun kuɗi a jaridunmu, to ka je ka duba ‘yan namu namu ne ko kuma ‘yan kazo na zo ne ake zargin cewa sun silale wasu ‘yan kuɗaɗe daga lalitar gwamnati. Nomo ya ce wancan yunkuri na gwamnatin Lagos na buɗe katafaren kamfanin sarrafa fata da zai rinka samar da takalma, jakankuna har ma da sauran kayayyakin ado da ƙawa, da kuma zai samarwa da gwamnatin Lagos ɗin kuɗi har kimanin dala miliyan 250 a kowace shekara, da masana suka hakikance cewa ya ma fi kuɗin da jihar Kano take samu. Ni dai a wurina babban abin burgewa ne da ya kamata na ce musu waldan. Ya rage kuma ga shugabanninmu, ko dai a dawo a yi karatun ta natsu, a yi zama na gaskiya, a lalubo hanyoyin da za a bunƙasa waɗannan sana'o'in namu na noma da kiwo da kuma ƙara bunƙasa hanyoyin sarrafa su da kuma fitar da su domin samun kuɗaɗen shiga da samar da aikin yi, ko kuma mu ci gaba da zama bayin abokanan zamanmu. Yanzu dai kana ji kana gani hatta kiwon kaza wai ɗan Northern ne yake jira sai an kawo masa ɗan tsako daga Southern. Idan ba kawo ba, to ba shi da damar yin kiwo, kiwo dai ɗan zamani. Kuma haka za a kawo masa kaza a yanka masa kuɗin da aka ga dama ya saye ta, in ma ta mutu shi ke da asara. Yanzu wannan ba abin kunya ba ne a gare mu? Kai!
Dole ma na dakata da rubuta wasiƙar. A sakin layin ƙarshe na wasiƙar ma Nomau da ya aiko shirin Babban Goro.
A ƙasa duka mai mulkin kanta, an so a tara da mutanenta, ƙosassu babu tsiraraita, da rashin aiki daga labaita, koyawan banza ko sata.